Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lubabatu, kashi na 14 na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Suna isa Ubaidi ya sauke ta, ya bata 2,000 na kuɗin komawa gida ya wuce. Dama tun a hanya ya kira likitan su ya shaida masa zuwan matar shi. Sara ta shiga ta bada lambar ƙaramin katin su, aka turo aka kai ɗakin likita, ta zauna zaman jiran layi ya kawo kanta. Bayan minti 25 layi ya zo kanta, ta shiga ta zauna suka gaisa. Da yake sun yi wa juna kyakkyawan sani, shine likitan gidansu. Ya shiga tambayar ta abin da ke damunta, ta faɗa mishi. Ya rubuce rubuce, ya kira wata nasu ya haɗa su, ya ce su je lab a yi mata gwaji wanda ya rubuta, sannan a dawo mishi da result. Ya rubuta mata magani. Sara ta bi bayan nas ɗin zuwa lab, aka ɗibi jininta, ba ɓata lokaci aka yi mata gwaje-gwajen da likita ya rubuta. Suka rubuta komai suka danka wannan nas ɗin, suka koma wajen likita. Nas ta koma bakin aikinta ta bar su. Likita ya duba sakamakon, ya riƙe takardar, sai ya ƙara duban abin da yake ciki. Fuskarsa ɗauke da mamaki, sai dai ya ɓoye hakan don kan Sara ta hasko komai. Ya rubuce-rubuce ya miƙa mata takardar da za ta siyi magani. Ta amsa tana cewa, "Likita, baka min bayanin abin da ke damuna ba." Gilas ɗin shi ya ɗauka da ya aje gefe, ya maida idonsa ya murmusa kaɗan. "Na so kafin na sanar miki na fara faɗa wa Ubaidu." "Saboda me yasa?" "Kawai ka faɗa min ko ma menene, ai zai ji a bakina." "Ok, malaria ke damun ki, sai kuma kina ɗauke da yaron ciki." "Da gaske kake, likita?" Ta faɗa tana dafe ƙirjinta, fuskar ta cike da tsantsan murna. "Shi yasa na ce zan faɗa wa mijinki da farko, kuma kin san ba wajen wasa bane da zan zolaye ki." "Wayyo Allah, Allah na gode maka. Ashe ni ma zan haihu. Na gode, likita." Ta faɗa cikin tsantsan farin ciki tana miƙewa ta ɗauki jakarta ta fice ba ɓata lokaci. Dr. Muhammad ya bi bayanta da kallo, zuciyarsa cike da sake-sake da ruɗanin tunani. Nan take ya kira wayar Abba, wato mahaifin Ubaidi, yana ɗaga suka gaisa. Likita ya ce, "Alhaji, dan Allah in kana kusa ka zo asibiti ka same ni. Akwai wani muhimmiyar magana da za mu yi, in so samu ne ku taho tare da Ubaidu." Abba ya jinjina maganar likitan cikin damuwa ce, "Da fatan ba wata matsala ba ce ta taso. Ku je daure ku zo ɗin zai fi." "Ok, gani nan zuwa, zan kira Ubaida a waya na shaida mishi dan ya wuce gurin aiki." "Ok," likita ya ce ya kashe wayar. Abba nan take ya kira Ubaidu ya ce sada a asibiti, likita yana buƙatar ganin su. Ya tambaya Abba ko lafiya, ya shaida mishi shi ma bai sani ba. Haka suka yi sallama, Ubaidu yana jinjina lamarin. Ya shiga tunanin ko jikin Sara ne ya tsanani. Kamar zai kira ta ya ji, sai kawai ya fasa, ya miƙe da sauri. Ya fice, ya nemi excuse a gurin aikin. Abba ya riga shi zuwa saboda dama bai fita ba, yana gida sanda likita ya kira shi. Bai fita a mota ba, ya jira zuwan Ubaidu domin su shiga tare. Minti 5 da zuwan sa Ubaidu ya karaso, ya fakin ya isa. Ya fito suka jera zuwa wajen likita. Suka shiga ofis ɗin suka zauna a kujerun da ke fuskantar likita. Dr. Muhammad ya mika musu hannu suka gaisa, sannan ya cire gilas ɗin da ke idon shi. Ya kalle su da kyau yana tunanin yadda zai fara musu bayani. Abba ne ya katse shi da cewa, "Likita, ga mun zo, Allah ya sa dai lafiya." "Lafiyar kenan," ya ce yana buɗe file folder ɗinsu. Ubaidu ya kuma jera mishi tambaya, "Ko jikin Sara ne ya tsanani? Dan na san ita ce ba ta da lafiya." "Ta zo har na sallame ta ta wuce, dama akan batun lafiyar ka na kira ku. In ba ku manta ba, sati 2 kenan da Ubaidu ya ziyarce mu domin ƙara duba matsalarsa. Ko an samu nasara akan na baya, sai dai sakamako iri guda ne. Na bayan ya nuna cewar Ubaidu ba zai iya bawa mace ciki ba, duba da matsalar da yake fama da ita na ƙarancin ƙwayar halitta. Wato tun yana saurayi muke faɗi tashi ƙoƙarin ko za a shawo kan matsalar, sai dai zancen jiya yau ne." Ya ja ɗan numfashi yana kallon su. Abu da Ubaidu suka nuna jinjinawa cewar hakan maganar take. Suka nemi da ya warware musu abin da ya sa ya neme su. Likita ya ci gaba da cewa, "Na tabbatar cewa wannan matsalar taka, Ubaidu, matarka bata sani ba. Hasali ma wannan maganar daga ni sai kai sai Abba muka sani, domin ni ne na baku shawara a rufe maganar, mu ci gaba da ƙoƙarin shawo kan matsalar ko za a dace. Kwarai an yi haka, ko iyayensu mata babu wacce ta san da wannan maganar," cewar Abba. Ubaidu ya jinjina kai, likita ya ɗora da cewa, To gaskiya akwai matsalar ta taso wanda nake zargin babba ce.
Shi yasa na kira ku domin ku sani, ku san ta inda za ku bincike lamarin. Menene matsalar? Cewar Ubaidu cikin zakuwa. Matar Sara da ta zo na sanya an yi mata gwaje-gwaje duba da irin bayanin da ta bani akan yadda take ji a jikinta. Hakan yasa na rubuta mata har da gwajin ciki. To da aka kawo result din na duba na tabbatar da abin da nake zargi. Wato Sara tana ɗauke da juna biyu, kuma akalla zai yi wata guda ko ya wuce hakan ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba da Ubaidu suka haɗa baki wajen faɗar hakan dukkaninsu cikin tsantsar tashin hankali. Ta yaya Sara za ta samu juna biyu, likita, bayan ka tabbatar mana da Ubaidu ba zai iya baiwa mace ciki ba, ko ya ji sauƙi ne ba mu sani ba? Amma gaskiya matsalar Ubaidu tana nan bata sauya ba, babu yanda za a iya baiwa matarsa ciki. Wannan ya sanya ma na kira ku domin ku bincika lamarin. Ku yi haƙuri da abin da zan faɗa, gaskiya Sara ta samu ciki ne a wajen wani. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ubaidi ya ce yana cire hular kansa. Abu kuwa cewa yayi la haula wala quwwata illa billah. Akwai babban matsala. Yanzu sai ku bar maganar ku fara binciken inda matsalar take. Wannan ne dama dalilin kiran da ne muku. Za ku iya tafiya. Kusan tare suka miƙe, kowanne jikin shi babu kuzari. Musamman Ubaidu da duk jikinsa kamar an zare mishi laka. Suka yi sallama da likita tare da mishi godiya suka wuce. A jikin mota Abba suka yada zango suka jingina, fuskokinsu cike da damuwa. Abba ya ce, yanzu Ubaidu, dama matarka ba mutuniyar kirki ba ce. Ina ganin ta Salaha Kamila, ashe Hajiya karama ta yi maka zaɓin tumun dare. Yanzu ya za mu yi da wannan matsalar? Wallahi na shiga ruɗani. Abba, wallahi ni ma kaina ya kulle. A sani na da nawa Sara ban taɓa kama ta da wani hali mara kyau ba. Sai dai in tana ɓoye mun ban sani ba. Amma na san dai tana matuƙar damuwa akan rashin haihuwa da bata yi ba. Kullum cikin koka min take akan ƙawayenta da suka yi aure bayan ta duk sun haihu, wasu ma har da yara biyu gare su. To ina ganin akan ƙwallafa rai da ta akan ta samu ciki, kila ta faɗa rayuwar banza. Allah ya kyauta. Yanzu ina ganin mu rufe maganar nan ne ko mu buɗe shi gudun kar gaba a samu matsala. Abba, mu fara kai kukanmu wajen Allah tare da neman zaɓin alkhairi a gare shi. Insha Allah duk shawarar da muka ji ta fi kwanta mana a rai sai mu yanke ta kawai. Gaskiya ne, ka yi magana mai kyau, Allah ya shige mana gaba. Yanzu ka wuce wajen aiki kawai, ni ma daga nan kasuwa zan wuce. An jima mun da zuwa dare sai mu ƙara tattauna maganar. Allah ya kai mu. Abba ya ce amin, sannan suka yi sallama da juna cike da tunani barkatai. Suka shiga motocin suka bar asibitin. Sara tana isa gida ko ɓangaren ta bata shiga ba, ta wuce sashen Ummi. Ta same ta a falo tana kallo. Farin ciki ya bayyana a fuskar Sara. Ummi ce ta jefa mata tambaya ko zama bata yi ba. Lafiya na ganki cikin farin ciki haka, Sara? Ummi, daga asibiti nake, tace tana zama. Waye kuma ba lafiya? Ni ce da zan zazzaɓi ya rufe ni bayan rikicin da ya faru. Shine muka fita tare da Ubaid ya sauke ni a asibiti. Ya wuce aiki. To me ya kawo wannan farin cikin a fuskar ke da baki da lafiya? Ummi, an duba ni wai ciki fa gare ni. Ta faɗa tana rufe ido cike da jin kunyar Ummi. Ummi ta saki guda tare da miƙewa tsaye tana rawa. Kai, alhamdulillah, abin da muka daɗe muna jira yau gashi ya zo kusa. Masha Allah da wannan labari, yau kin faranta min rai Sara. Ashe ina da rabon ganin yaronki a duniya. Allah ya inganta ya raba ku lafiya. Yanzu nan zan kira maminki in shaida mata wannan abun farin ciki. Ta zauna ta ɗauki waya ta kira nambar mahaifiyar Sara, ko gaisawa bata bari sun yi ba, ta shiga bata labari. Nan Sara ta mike ta bar ta domin sai kwasar dariya suke suna hira farin ciki. Ta wuce sayin su domin ta san Ummi ita ce za ta yi shelar cikinta. Hatta mamin Ubaidi ita ce za ta faɗa mata. Tana shiga ɗaki ta faɗa gado cike da murna. Ta ɗauki wayarta ta shiga karan ƙawayenta tana faɗa musu ta samu ciki. Kai, cikin ƙanƙanin lokaci duk wanda ya kamata ya sani to ya samu labarin samun cikin Sara. Ummi ita ce ta je har ɗakin mami ta faɗa mata. Mami ba ƙaramin murna ce ba wanda labarin cikin Sara ya sa ta samu yayewar ɓacin ran da ta samu kanta ɗazun. Ta zuba addu'a da fatan ta sauka lafiya. Ummi ta kira Abba ta shaida mishi. Ya nuna murnarsa ko kaɗan bai nuna mata ya sani ba. Suna gama magana ta kira Ubaidu. Shi ma murna ya nuna da farin ciki, sai dai can ƙasan zuciyarsa yana cike da kunci da tunanin inda Sara ta samu ciki. Haidar da ya samu labari ya shiga rudani da kokanto akan anya ba cikinsa ba ne. Cikin wani irin yanayi ya kira Sara domin ya tabbatar da abin da kunnensa yake jiye mishi. Haidar yana kiranta ba bata lokaci ta ɗaga kira domin wayar tana hannunta.
Cike da damuwa ya ce, "Sara, na ji an ce kina da ciki, anya ba nawa ba ne ba kuwa?" Da sauri ta tashi zaune, dama a kwance take. Cikin bacin rai ta ce, "Ta ya zai zama naka? Ko ka manta ina da miji? Amma gani ne an ce tunda kuka yi aure baki taɓa watan wata ba sai yanzu. Kuma na ga daga fara alakar bai wuce wata da sati ba. Kin ga ko dole na yi zargin cikin nawa ne." Malam, babu yanda za a yi ya zama naka. Ka kwantar da hankalinka, ciki dai na Ubaidi ne. In ka gama magana zan kashe wayata. Haba Sara, me na ɗaukar zafi haka daga magana? To ki mai da wukar, na fahimce ki. Yanzu dai ina buƙatar ganin ki a kusa da ni, saboda na ji an ce inda kike farin ciki ni ma na taya ki farin ciki ko? Amma ka san ba zai yi mu haɗu yanzu ba ko? Sai dai mu bari a gama murnar cikin nan ne maka alƙawarin zan zo har inda kake, zaka samu abin da kake so. Anya da gaske kike? Kwarai kuwa, kai dai ka shirya kawai. Har da ya kwanta rigingine yana dariya. Gabaki ɗaya ta sama mishi natsuwa kan kokwanton da ya shiga ɗazun. Haka suka shagala da yin waya hankalinsu kwance. Sun ɗauki tsayin lokaci haka kafin su yi sallama. Bayan sallar isha'i Abba ya dawo, bai zame ko ina ba sai ɗakin mami. Ya same ta zaune tana karanta littafin addu'a, ta ɗago tare da amsa sallamarsa. Ta yi mishi sannu da zuwa. Abba ya amsa ya ce, "Hajiya, tashi ki sa hijabi, akwai inda nake so za mu je yanzu. Ba ɓata lokaci, don Allah ki sauri." Alhaji, lafiya? Ba na son tambaya. Tashi ki sa mayafinki. Mami ce ta miƙe ta sanya mayafinta. Ta bi bayan Abba da ke zabga sauri kamar zai tayi sama. Ko da suka fito babban falo sun samu su Ummi suna kallo. Ganin sun fita ba wanda ya ce musu kala ya sa Ummi da Haidar kallon juna. Ko dai Alhaji bai hakura da zancen kuɗinsa ba. Gashi sun fita tare ko magana ba su yi ba, cewar Haidar. Ummi ta ce wa ya san musu can ta matse musu ko ma meye. Babu wanda ya kowa magana, suka ci gaba da kallo. Su Abba mota suka shiga suka fice a gidan. A ƙofar masallacin jikin gidan Abba ya tsaya ya fakin, ya kira Ubai da ke cikin masallaci. Yana jiran sa don tun da ya dawo ya ajiye mota a parking space. Ya fito masallaci sallar magariba. Bai koma cikin gidan ba, ya shiga mazaunin baya suka wuce. Tafiya mai nisa suka yi basu zame a ko ina ba sai wani gidan cin abinci. Suka shiga ya fakin suka fito tare da bin bayan shi. Har lokacin ba wanda ya iya magana a cikin su. Har suka shiga suka samu guri a cikin mazaunan manyan baki. Abba ya sa aka kawo musu ruwa da drink. Mami ce cike da damuwa ta ce, "Alhaji, lafiya ka kawo mu nan? Allah ya sa ba akan zancen kuɗin ka za mu yi ba, don wallahi ba ni na ɗauke su ba." Hajiya, ki bar wannan zancen. Abin da ya sa na buƙaci mu zo nan mu yi magana saboda ina buƙatar shawararki tare da sirri. Sannan kin san halin da Ubaidi yake ciki akan zancen juna biyun Sara, saboda ke ce mahaifiyarsa kafin kowa. Ke ce ta farko da ya kamata ki sani. Alhaji, me ke faruwa ne? Mami cike da zakuwa cin abin da Abba zai ce mata. Abba ya buɗe robar ruwa sha, sannan ya gyara zaman shi ya soma bata labari tun daga farkon samuwar matsalar Ubaidu har zuwa yau da likita ya musu bayanin cikin Sara da cewa ba na Ubaidu ba ne. Abba ya kara da cewa shi yasa na buƙaci mu zo nan mu tattauna cikin sirri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da mami take ta maimaitawa, hawaye ya cika mata ido. Yanzu Alhaji, me yasa za ku ɓoye irin wannan babban magana haka? Ga shi rufe maganar bai kawo komai ba sai tarin tashin hankali. Ka san wallahi Hajiya karama ba za ta yarda ba. Da a ajiye wannan magana, yanzu shawarar ki muke nema, ya kike ganin za mu bullo wannan rikirkitaccen al'amarin? Mami ta nisa tare da yin nazari na minti 2 sannan ta ce, Alhaji, ni a nawa hangen tun yanzu ya kamata a fitar da wannan magana domin a yi ta ta kare. In ba haka ba aka ce har sai nan gaba za a yi ta, wallahi ba za a haifi ɗa mai ido ba. Ko yanzu ma sai dai mu yi addu'a Allah ya takaita tashin hankali. Ubaidi, ka ji abin da mahaifiyarka ta ce, kai me kake gani ya kamata mu yi? Abba, ina ganin maganar mami tana kan daidai. A fito da maganar kawai, don gaskiya bana jin zan iya jure a yi shiru da maganar. Gwara a yi ta kawai. Wannan shine kawai, don wallahi Ubaidu ba zai riƙe ɗan da ba nashi ba, cewar mami cikin damuwa. Abba ya jinjina kai alamar gamsuwa. Shikenan, tunda hakan kuka ga yafi, ni da na so a bari ta yau, amma kuma na duba maganar ku. Shi ma yana kan daidai. Insha Allah zuwa gobe za mu yi family meeting, sai a fito da maganar. Sannan zan kira dakta don ya shigo maganar yadda zai bayyana komai a bakinsa. Hakan yayi, amma yana da kyau yau mu hana idon mu bacci cikin dare mu faɗa wa Allah ya zame mana jagora a cikin lamarin, cewar mami. Duka suka yi na'am da maganar ta, sannan suka ci gaba da tattaunawa. Sai wajen ƙarfe 10 na dare suka bar wajen cin abincin suka nufi gida. Kowannensu da irin tunanin da yake sakawa a rai.
Bayan isowar su gida, kowanne ya wuce ɓangaren shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa ai saurare lafiya. Assalamu.